الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, mai girma sakataren gwamnatin jiha, Dr. Baffa Abdullahi Bichi, Chief of Staff Gwani Shehu Wada Sagagi, Head of Service, shugaban ma'aikatan gwamnati, Alhaji Abdullahi Musa, shugaban jam'iyya na jihar Kano, Alhaji Misu Dungurawa, dukkan shugabannin jam'iyya, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, 'yan uwa ciyamomi na ƙananan hukumomi na riƙo, shugabannin hukumomin gwamnati, sauran al'umma da jami'an tsaro da manyan baƙi da suka zo daga wasu gurare na faɗin Najeriya, su kuma 'yan jaridu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara tara mu a wannan ɗakin taro na gidan gwamnati a wannan rana domin karɓar mai martaba Sarkin Rano. Ina so na yi amfani da wannan dama domin mai kira ga waɗannan waɗanda na faɗi makamansu da su taya ni yi wa mai martaba Sarkin Rano, Alhaji Dr. Ambassador Kabiru Muhammad Inuwa, Autan Bawo na uku, da kuma 'yan majalisar sarki, hakimai da dagatai da masu unguwanni da kuma hadiman sarki waɗanda suka yi tattako tun daga masarautar Rano suka shigo wannan gida domin kawo ziyara da kuma sada zumunci na barka da sallah. Mai martaba, muna maka barka da zuwa, muna maka addu'a Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara tsawon rai. Ina so na yi amfani da wannan dama ta musamman mu ƙara gode maka ƙwarai da gaske so da irin gudunmawa da kake ba wa wannan gwamnati tun da muka shigo watanni 11. Babu shakka akwai alaƙa mai kyau, akwai dangantaka mai kyau, domin tun da muka shigo mai martaba yakan bugo waya ya ba da shawarwari, yakan turo a ba mu shawarwari, yakan kuma yi mana addu'a na cewa Allah ya wuce mana gaba, Allah kuma ya ƙara haɗa kai. Muna godiya ƙwarai bisa ga wannan abubuwa da aka yi mana na nuna ƙauna da sada zumunci. Muna so mu tabbatar mu da masarautar Rano cewa in Allah ya yarda za mu ci gaba da ba da haɗin kai yadda ya kamata domin gudanar da ayyuka na alkhairi ga al'ummar jihar Kano wanda suka fito a lokacin zaɓe ƙwansu da ƙwarƙwata suka kaɗa mana ƙuri'u domin sun yarda za mu yi musu ayyuka na alheri, za mu kawo ci gaba a wannan jiha tamu. Babu yadda za a ce mu kaɗai ne za mu irin waɗannan ayyuka na alkhairi, dole sai mun nemi haɗin kanku, musamman ta fannoni na tarbiyyantar da 'ya'yanmu da inganta harkoki irin na addinin Musulunci da kare martabar al'umma, musamman abubuwan da suka shafi sarauta da al'adunmu na gargajiya. Wannan muna tabbatarwa da mai martaba sarki za mu ci gaba da haɗa kai da ku domin a samu ci gaba mai ƙarfi fiye da yadda ake da shi a yanzu a wannan jiha tamu mai albarka. Mai martaba, bisa ga al'ada, duk sanda aka taru a wannan guri domin yin barka da sallah da kuma nuna murna da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko aka yi azumin watan Ramadan lafiya, aka gama shi lafiya. Yawancin an zo, gwamnati takan faɗi abubuwa da ta yi wa al'umma domin a ƙara ba da shawarwari, kuma wanda bai san abin da ake ciki ba ya sani. Mai martaba, ‘yan uwanka sarakuna sun zo wannan guri, Sarkin Kano ya zo, na Bichi ya zo, na Ƙaraye ya zo. A wannan ranar da safe mun karɓi na Gaya. Cikin ikon Allah, ga shi muna tare da kai, wanda da kai ne za mu rufe wannan taro na wannan shekara na ziyara ta barka da sallah, sai kuma baɗi idan Allah ya kai mu. A yayin da sarakunan nan suka zo, mun yi bayanai da dama akan abubuwa na alkhairi da muka yi wa al'ummar jihar Kano. Musamman abubuwa da suka shafi ilimi, suka shafi kiwon lafiya, suka shafi harkar noma, suka shafi harkar tsaro, suka shafi harka ta tsaftace muhalli, suka shafi harka ta cinikayya da abubuwa da suka shafi addini da kuma abubuwa da suka shafi taimakon al'umma, musamman sama musu ayyuka da sana'o'i ga mata da matasa baki ɗaya a jihar Kano. Na tabbata da yawa a cikinku wanda suke bibiyan ababen sada labarai sun ji bayanai-bayanai da muka yi da yawa, musamman akan ilimi da kiwon lafiya, wanda ba sai mun maimaita su ba. Amma dai muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah. Allah ya ba mu iko a cikin watanni 11 mun iya aiwatar da abubuwa masu muhimmanci wanda suka shafi rayuwar al'umma. A wannan lokaci, mai martaba, na san babban abin da ya addabi masarautarka shine magana ta tsaro, magana ta noma, magana kuma ta ruwan sha kamar yadda ka faɗa. Harkar tsaro, kamar yadda aka sani, a duk Najeriya ta taɓarɓare, musamman a wannan shiya tamu ta North West.
Irin yadda ake ta fama da masu satan mutane da sauran 'yan ta'addanci, to sai dai mu ce Allah ya ƙara kiyaye mu. Amma muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah domin jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohi guda biyu a arewacin Najeriya wanda ake samun wato kwanciyar hankali, al'umma suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, wanda babu waɗannan ta'addanci da yawa. Duk da cewa muna da kwanciyar hankalin nan, amma ba za a rasa gurare waɗanda waɗannan fitintunu suke fitowa ba, musamman ɓangaren masarautarka kamar Takai da Sumaila, kamar yadda kai bayani, da ma Tudun Wada da Doguwa. Duka irin waɗannan abubuwa na satar mutane da ta'addanci yana faruwa, kuma wannan yana da nasaba da boda da muke da ita tsakaninmu da jihar Bauchi. Nan ne ake samun 'yan ta'adda suna shigowa suna yin abubuwa wanda bai kamata ba. Ina so na sanar da mai martaba sarki cewa gwamnati tana matuƙar ƙoƙari tare da haɗin gwiwar dukkan jami'an tsaro. Kullum muna tararruka da police da 'yan SARS da 'yan civil defense. A yanzu ma abin da muka yi shine mun janyo sojoji sun shigo cikin wannan lamarin wanda yake an samu haɗin gwiwa. Kuma a watanni da suka wuce abin ya lalace a Takai Sumaila, amma alhamdulillahi rabbil alamin, yanzu abubuwa sun yi ƙasa. Ko a yau ɗin nan na da labari inda aka je aka sace wasu mutane, har da yaro ɗan shekara 5, wanda sun nemi sai an ba su kuɗi kafin a je aka yi kuɗin nan har sun kashe wannan yaro. Amma alhamdulillah, cikin ikon Allah, jami'an tsaro SS tunan tunan tuna har sun cafke su gaba ɗayansu, ba wanda ya tsira wannan. A halin da muke ciki yanzu suna hannun SS, kuma in Allah ya yarda SS suna bincike, da zarar sun kammala za su haɗa su kai su wajen police, za a tafi a kai su domin su karɓi hukunci gwargwadon abin da suka aikata wani jiha. Wannan abin da nake so na nuna shi ne addu'o'in bayan Allah, masarautu, malamai da sauran bayan Allah da suke cikin wannan jiha, su ne suke addu'o'i wanda kuma cikin ikon Allah mun yadda Allah ya karɓa. Shi yasa da zarar sun shigo ba a ɓata lokaci, za a bi su duk inda suke a cafke su. Wannan muna roƙon masarauta da a shigo ciki a ci gaba da addu'o'i da ba da shawarwari ta yadda yake in Allah da za mu daƙile wannan ta'addanci a Kano. Haka kuma a harkar tsaron dai akwai maganar 'yan daba. 'Yan daba sun addabi mutane a jihar Kano, musamman a ƙananan hukumomi na birni da kewaye. Ƙwace wa mutane bayan Allah maza da mata wayoyi da taɓa lafiyarsu, wannan abu ya addabi mutane. Amma abin alfahari shine tun da muka shigo gwamnati watanni 11 aka samu ragin wannan ta'addanci na 'yan daba da kaso 80 ko 95 a jihar Kano.
Tun bayan rantsar da mu, mai martaba, Kano ta zo ta samu kwanciyar hankali, aka samu walwala da annashuwa a cikin al'umma. In banda a wannan wata da ya wuce, watan Ramadan mai albarka, da aka samu 'yan tsiraru marasa kishi suka je wata unguwa ta Ɗorayi, suka afka ma bayin Allah suna sallah, maza da mata, suka ƙwace wayoyinsu, suka ji musu raunuka. In banda wannan, sai na ce kusan ba mu taɓa samun wani ta'addanci a cikin birni da kewaye ba. Haka su ma waɗannan da suke wannan ta'addanci, cikin ikon Allah sai da jami'an tsaro suka cafke su, sai da aka kama mutum 25 cikin awa 24 kacal a wannan lokaci. Jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙoƙari, sun yi bincike, kuma sun gurfanar da su a gaban kotu. Mun saki jiki, wannan mutane kotu za ta yi musu hukuncin da ya kamata domin a tsoratar da sauran. Sai muka wayi gari cewa wasu marasa kishin jihar Kano, waɗanda dama su suke ba su ƙwayoyi, su suke ba su kuɗi, su yi je su ta'addanci saboda ba sa son zaman lafiya a Kano, sun je kotu sun yi belinsu, sun fitar da su, sun dawo sun shiga cikin al'umma. Wannan na faɗa, na sake faɗa, yanzu ma ina faɗa, gwamnati ba ta ji daɗin wannan ba, kuma gwamnati ba za ta saurara wasu mutane marasa daraja su zo su dinga yin beli na mutane masu laifi wanda suke kashe al'umma ba. Saboda haka mun yi shawara da jami'an tsaro, duk inda waɗannan mutane suke sai an koma an kamo su, an mai da su kotu, an hukunta su yadda ya kamata. Godiya, muna godiya. Thank you very much. Mai martaba, wannan harka ta daba dole sai kun shigo ciki wajen daƙile ta. Ta harka ta yanda masarautu za su shigo shine faɗakar da iyaye su dawo da tarbiyyar 'ya'yansu. Komai talaucinka, babu yanda za ka yi ka ce ka sakar wa ɗan da ka haifa a cikinka ya je ya yi abin da ya ga dama. Idan a baya ɗan talaka bai da gata da zai je makaranta, ko zai biya kuɗin makaranta, ko a kan uniform, ko kuɗin littattafai, an kori yaro a baya. Muna tabbatar wa al'ummar jihar Kano yanzu ɗan talaka yana da gata a jihar Kano. Kuma ya zama nauyi babba a kanmu, ya zama farilla mu ɗau nauyin waɗannan yara, mu ilmantar da su, mu tarbiyyantar da su. Saboda haka masarauta tana da gudunmawa da za ta bayar mai ƙarfi wajen sensitization, faɗakarwa ga al'umma su kula da 'ya'yansu, waɗanne abokan suke, ina suke zuwa yawo, me suke shigowa da shi gida wanda ba a saba ganin su da shi ba. Banda wannan, sai an kula da shaye-shaye da yara suke yi. Yanzu muna da yara wanda labari ya cewa muna da yara sun fi miliyan 3 wanda yake Drop out ne na makaranta, sun fara karatu duk sun daina, sun koma shan ƙwaya a wannan ƙasa, jiha tamu. Dole ne sai mun tabbatar mun yaƙi shan ƙwayoyi da kayan maye wanda matasanmu suke. Kuma ba za mu iya wannan ba sai mun rungume su, mun riƙe su, mun nuna musu illar shaye-shaye da suke yi. Sai mun tabbatar mun tallafa musu, kamar yadda na yi magana a kan ilimi, mu ɗau nauyinsu, mu kai su makarantu. Wanda suke shaye-shayen ba ƙyamarsu ake yi ba. In an musu nasiha sun yadda, abin da ake shi ne a ɗauke su a kai su gidan ƙangararru ko gidan masu shaye-shaye, a duba su, a ba su abinci, a ba su duk abin da ya kamata, a ba su magani, su zauna zuwa wasu watanni, su tabbatar da cewa sun dawo hayyacinsu. In an yi wannan kuma, mu zo mu janyo su, mu sa su a cikin waɗanda ake ba mu tallafi domin rayuwarsu ta inganta. Wannan yana da muhimmanci. Masarauta, musamman ta mai martaba Sarki a Rano, a dinga faɗakarwa. Haka kuma malamai su dinga faɗakarwa, a dinga wa'azi na yadda yake in Allah ya yarda za mu samu drug free society, yadda yake ba za mu ƙara samun 'yan shaye-shaye irin wannan a jihar Kano ba, insha Allah. Muna ƙara gode mai martaba, kuma duk irin buƙatu da aka gabatar mun ɗau note ɗinsu, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun tabbatar da an aiwatar da su. Haka harkar ruwa da ake magana, za mu zauna da hukumomi waɗanda abin ya shafa da kuma shi kantoma, kamar yadda mai martaba ya faɗa, za a duba yadda za a yi, musamman gurare da ya kamata a yi rijiyoyin burtsatse. Rijiyoyin burtsatse shine a yau za a yi su, gobe an fara amfani da su, musamman ma yanzu da muka shiga wato yanayi na sola, ba ruwanmu da diesel, ba ruwanmu da komai. Inda za a yi tuƙa-tuƙa a yi, inda za a sa sola a yi tanki, mutane a buɗe kai, al'umma su zo su dinga ɗiban ruwa. In Allah ya yarda muna sane da wannan, kuma za mu yi wani abu a kai insha Allah. Mai martaba, harkar noma a masarautarka, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, kusan masarautarka ita ce take wato harka ta noma wanda ake ciyar da al'ummar jihar nan kusan kaso 50 cikin 100. Saboda haka wannan ma mun yi la'akari da wahalhaloli, matsaloli da manoma suke da shi, wanda shi ne ya saka muka saka ƙwararrun mutane a kamfanin Kasco domin farfaɗo da wannan kamfani da samun takin zamani mai inganci wanda za mu dinga sayarwa manoma a farashi mai rahusa. In Allah ya yarda wannan damuna manoma za su yi dariya, za su yi alfahari da cewa sun samu gwamnati wanda ya kamata. Haka kuma duka madatsun ruwa, dams dams da muke da su gaba ɗaya, muna nan mun gama shiri, za mu yashe su, za mu gyara su, za mu tabbatar da cewa an yi noman rani yadda ya kamata domin a samu abinci wanda zai wadaci al'ummar wannan jiha tamu baki ɗaya. Muna so mu ƙara sanar da mai martaba a taƙaice cewa ƙoƙarinmu na tallafawa talakawa ya saka a zuwan muka fara sayo kayayyakin abinci wanda muka dinga raba su lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 44 da mazaɓu 484.
Mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku. Cikin wannan azumi, cikin ikon Allah, mun yi na huɗu, wanda muka yi haɗin gwiwa da ciyamomi, kantomomi, muka raba kayayyakin abinci ga dukkan ƙananan hukumomi da mazaɓu. Kuma wannan karon ma muna alfahari mu ce kayayyakin da muka bayar ta hannun ciyamomin nan ya je ƙasa, domin mun gani al'umma kuma sun shaida cewa abincin nan ya je mazaɓu wanda ya kamata. Na san wani zai ce har yanzu ƙaramar hukumar su bata je ba. Ana nan ana ci gaba, rukuni rukuni ake bi. An yi Kano South, yanzu ana Kano North, kuma za a shiga Kano Central. Abin da ya sa muka so da bana son a shiga hayaniya ta yanda yake abincin zai dinga ɓata, a rasa inda trailer ta tafi, domin babu mutanen da za su bi diddigi su tabbatar abin ya faru. Shi yasa muka ware aka fara yi da Kano South. Dukkan wani shugaba na Kano South sai da muka haɗa su a guri ɗaya da jami'an tsaro da wakilan sarakuna, wanda aka tabbatar da an je an yi wannan. Wannan insha Allah, mai martaba, za mu ci gaba da shi. Haka kuma saboda kiraye-kiraye da muka dinga yi na manyan mutane, musamman 'yan kasuwa, da za su dinga zuwa suna ba da gudunmawa a cikin wannan azumi ma da aka yi, ɗan kasuwan mu Alhaji Aliko Dangote ya shigo jihar nan ya raba kayan abinci ga dukkan ƙananan hukumomi 44. Haka kuma gwamnatin tarayya ita ma ta ba wa jiha tallafi, wanda ana nan jira ake yi tukunna, ana ta kawowa. Yayin da aka gama, in Allah ya yarda, shi ma za a tabbatar an raba shi, kowace ƙaramar hukuma, kowace mazaɓa ta samu kason da ya kamata ta samu. Muna amfani da wannan dama mu ƙara kira ga 'yan kasuwanmu cewa a baya mun san dala ta yi hawan da ya wuce tunaninmu, amma a yanzu cikin ikon Allah dala ta sauko ƙasa sosai sosai. Saboda haka muna kira gare su da su ƙara rage farashin kayan abinci da sauran kayayyaki na amfanin al'umma, domin mutane su samu su farfaɗo daga cikin wahalhalun da suka shiga. Muna so mu ƙara gode maka, mai martaba, saboda lokaci. Insha Allah duk abin da ya kamata mu ci gaba yin muku na support, za mu ci gaba da ba ku support, za mu ci gaba da haɗin kai da ku domin ci gaban al'ummar jihar Kano. A wannan yanayi muke addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, azumi da muka yi, Allah ya ba mu ladan da yake ciki, wanda ake yanta Allah ya sa muna cikinsu, Allah ya kai mu na baɗin baɗin baɗaɗa. Wannan bukunkuna na sallah da aka yi, muna ƙara gode wa Allah, an yi bukunkunan sallah lafiya, an gama su lafiya. Har a yanda muke muku wannan jawabi, tun da aka fara bukunkunan sallah zuwa yau, ban ga report, ban ji report ɗaya na tada hankali a jihar Kano, ban ji shi ba har zuwa wannan lokaci. Muna ƙara gode wa Allah akan wannan. Muna yi wa mai martaba addu'a, Allah ya ƙara tsawon rai, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗi. Zumunci kuma da yake akwai tsakanin masarautarka da gwamnatin jihar Kano, Allah ya sa, Allah ya ƙara inganta shi. Yanda ka zo da mutanenka gaba ɗaya, 'yan majalisarka da hadimanka, Allah ya mai da ku gida lafiya. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi.